An yi ittifaƙin cewa maza sun fi mata son wancan lamari. Yes, maza sun fi mata son wancan lamari, amma mutane da yawa sun fi gamsuwa akan cewa mata sun fi maza son wancan lamari. To, bambancin da ke cikin son wancan lamari da kuma jin daɗin wancan lamari. Idan ka san baka da aure, come out, ba da kai nake ba. Mai aure, masu aure, come here mu yi magana. Yes. So, abin da ya sa mata sun fi maza jin daɗin wancan lamari, amma kuma maza sun fi mata son wancan lamari. Akwai bambanci, ku gane. Son abu ko kuma yawaita yin abu, yawaita son yin abu da kuma jin daɗin yin wannan abin. Mata sun fi maza jin daɗin yin wannan abin, maza kuma sun fi mata yawaita son yin wancan abin. Barin ba ku abin da ya sa. Abu na farko shine, abin da ya sa maza suka fi mata son wancan lamari shine akwai wani sinadari na testosterone wanda yake jikin maza. Ya fi yawa a jikin maza, maza sun fi samun shi, ya fi ƙaruwa a jikin maza. So shi wannan sinadarin shine yake da responsibility na ƙara ma maza sha'awa da kuma son yin wancan al'amari. Yes. So yawan ƙaruwan shi da yake yi, yawan son wancan abin da shi ke kawo wani attraction na ka ga mace kana son kai wannan abin. Yawan wannan abin na jikinka, wannan testosterone, yawan level of testosterone, yawan shi a jikinka shi ke nuna yawan desire ɗinka, yanayin yawan son jima'inka. Idan kuma kaga cewa baka damu da shi ba, to level of testosterone ɗin jikinka ya ragu, baka da shi da yawa, ko kuma an samu matsala ta wannan ɓangaren. Abin da yasa kuma mata suka fi maza jin daɗin wancan lamari shine, na farko, mata a ƙofar mu a buɗe yake, kuma akwai ƙofofi da kuma hanyoyi, akwai hanyoyi yani da yawa a cikin wannan lamari wanda za a iya shiga kowane ƙofa, kowane lungu, wanda hakan yana nuna cewa mata za su fi jin daɗin wancan lamari, wanda ku kuma maza abunku ba ku da hanyoyi da yawa. Abu na gaba kuma shine mace za ta iya kawowa fiye da su biyu, uku ana wannan lamarin, namiji kuma sau ɗaya yake iya kawowa. So kun ga bambancin da ke tsakanin mace ta fi jin daɗi da kuma namiji ya fi yawan so. In kuka duba za ku ga cewa namiji ya fi aikatuwa a wancan abin, amma kuma ya nace ma yin wannan abin, yana son yin wancan abin. An yi ittifaki duk duniya ba abin da namiji ya fi so kamar mace, macen ma wancan lamari. An yi ittifaki cewa namiji da jijji da kanshi ya zube ta wannan ɓangaren, gumma ya rasa rayuwar shi da a ce ya gaza yi ma mace wancan al'amari, da a ce ya mace ta fi ƙarfin shi ta wannan al'amari, da a ce ya kasa yi ma mace wancan al'amari. Gani yake jijji da kanshi ya gama abin da yasa, ai wannan abin shi yasa ka zama namiji, yana daga cikin abin da yasa ka zama namiji. So idan aka samu matsala wannan abin, kana samun matsaloli, kana jin kawai baka kai ba ne cewa kai namiji ne. So level of testosterone ɗinka shi yake kawo wannan kuzarin da sauransu. So shi yake sa maza suke jin cewa suna son wannan lamari. Abu na gaba shine namiji ko baya son mace, in dai sha'awan shi ya motsa zai iya yi. Akwai wani ma abin da ake ce musu wai wutan kashe gobara, kowace iri ma yi ake yi. So namiji zai iya yi a kowace irin mace, kowane irin yanayi zai iya yi. Kun ga wannan son abin shi yake kawo zaka iya yi a kowane mace. Mace kuma sai tana son ka za ta ji daɗin wannan abin. In ba ta son ka ba za ta taɓa jin daɗi, ko da a ce saboda kuɗi ta yi ko saboda wani reason nata ta yi wannan abin, ba ta jin daɗin wannan abin sai in tana son ka, sai in ta sa a ranta cewa tana so ta ji daɗin wannan abin za ta ji daɗin shi. Shi kuma namiji, saboda wannan level of testosterone ɗin da yake wannan ɗin sinadaran yake damun shi, kowace kowa zai iya abin shi, in dai mace ce ke abin shi zai iya tashi, kuma zai iya jin cewa yana so ya yi. Allah ya samu dace. Don haka ku daina cewa mata sun fi son abu, suna fi jin daɗi, menene. A'a, maza sun fi so a yi, mata kuma sun fi jin daɗin shi. Allah ya samu dace.